Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Kafin mu fara bidiyon, akwai mutane da dama da suke tambaya ta a ina nake sayan equipment ina wa'anda nake harkokin bidiyo, ko kuma ina nake sayan wayata. Wanda kuma ba ko ina nake sayan wayata ba, sai wani shahararren kamfani mai suna BB Gona Communication Global, wanda aka fi sani da Baban Gona Communication Global, wanda wannan kamfani yana ta Katsina State, wanda kuma yana ta Sabon Layi ne, wanda ga number wayar su zaka iya ka kira shi a duk inda kake a faɗin Najeriya ne, a Cameroon ne, a Ghana ne, a Niger ne, a duk inda kake Baban Gona Communication Global za su iya kai maka wayarka cikin aminci tare da kuma amana. Wannan namba ita ce zaka iya kai contacting domin ka samu Baban Gona Communication domin ka samu wani ƙarin bayani. 07069216981, wanda kuma zan aje muku number a saman screen wanda kowa zai iya bi ba tare da wani abun nan ba. So bayan na sayi wayata kuma, a ina nake sayan data domin in gwangwaje kuma in yi yadda nake so, in shiga internet in wataya 247 ba tare da na kashe data ta ba? A shi kuma wannan kai tsaye ina garzayawa a Human Data Services, a yanan wurin nake sayan data ta, wanda za ku ga cewa ga details ɗinta nan. Kai tsaye za ku iya ku ɗauki wani details ɗin, za ku iya ɗaukan lambobin wayar su na WhatsApp domin ka musu magana, wanda za su sa maka data mai inganci cikin sauƙi da rahusa. So kafin nan wurin za mu ci gaba da bidiyon. A cikin wannan bidiyon za mu magana akan wani airdrop ne da ake samu, sannan kuma za mu magana akan wani community wanda ya kamata duk wanda ke harkar forex ko kuma wani online business ka shiga cikin wannan community ɗin. Wannan community ɗin ana tura tokens ne, a sababbin tokens, tun kafin a yi establishing ɗinsu a market kowa ya gansu. So a kai tsaye wannan community ɗin su suna yin ƙoƙari su samo wannan tokens ɗin, sannan kuma su sanya su a cikin wannan group ɗin, Telegram group ne, wanda insha Allah za ga cewa za ka rinka samun tokens an sanya shi a wannan group ɗin, kuma za a baka shawarwari yadda zaka saye shi da kuma idan ya ɗaga yadda zaka saida shi ka ci riba ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda. So assalamu alaikum, kamar yadda nake gaya muku cewa wannan wani sabon airdrop ne da ake samu a cikin wani application wanda kuma yana da buƙatar mutum ya aje lokacin shi, kuma ka sa time ɗinka, sannan kuma ka sanya experience ɗinka, sannan kuma ka bada gudunmuwa da kyau domin ka fahimci yadda abin yake. Za ku ga cewa gashi nan abun ran kwata mai da yawa, wanda kuma dole sai mutum ya aje hankalin shi kafin nan wurin. Dole ni ma yau yau ɗin nan ne joining wannan wallet ɗin, amma yana da kyau kai ma ka tsaya ka fahimci iya daidai abin da muka fahimta, wanda kuma time to time za mu rinka bidiyo akan shi domin kowa ya fahimta, kuma sannan kowa ya sanya ake amfani da shi. Bayan an tara shi kuma ya za a cire shi. Da farko dai wannan za ka ga cewa idan kai registration akwai a reward da za su baka kala-kala a cikin wannan. Akwai quiz da ake yi wanda kuma kaga za ka ƙara ilimantuwa da abubuwan da ya shafi cryptocurrency. Akwai quiz da ake yi a cikin wannan wanda in kai quiz kai ansa za su baka a wani bonus da kuke gani a wannan wurin. Ni na fara trying quiz din ne so dai saboda ina sauri, ba tsayawa nake in karanta ba, shi yasa har na zo kawai ya nuna min yayi failing. Amma kai idan kai registration naka, dole zaka tsaya nan wurin ka bi ansoshin ka ɗaya bayan ɗaya, ka ansa su daidai daidai so da ka samu wannan abu nan. To da farko dai ko da ka registration, za ka ga cewa akwai wani wuri ga yanan wurin a rubuta maka "collect now", wanda kuma wannan abin da suke bada ne kyauta idan kai registration. Idan ka danna wannan collect now din, alal misali za ka gan shi haka. So kai za ka danna a collect now. Kana danna collect now, za ka ga an sa maka plus 1437 you have invited. Za ka ga cewa dai akwai abubuwa kala-kala a ciki, wanda kuma a nan kamar a ce daily abubuwa ne wanda za ka rinka yi, wanda za ka ga cewa idan ka taɓa za ka ga cewa an sanya maka a cikin wallet ɗinka, wanda in ka taɓa shi nan wanda za ka ga cewa gashi nan a cikin wallet ɗina an sanya min wannan. So wannan kenan. Akwai kuma wurin mining inda ake mining. Za ka ga cewa gashi nan wurin na taɓa. To kai tsaye kawai za ka taɓa shi tap, za ka ga cewa kawai mining ɗinka zai zo iya farawa a wannan wurin. Gashi nan za ka ga cewa kawai mining ɗinka yana tafiya. Duk a ƙwanƙwasawa ɗaya idan yayi, za ka ga cewa a mining ɗinka yana ƙara sauri. Za ka ga cewa za ka yi ta tap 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 irin da sauri haka dai. So za ka ga yanayin yadda kake abin nan, za ka ga kuma mining ɗinka yana sauri. In kuma ka ƙyale shi, zai rinka yi maka irin one by one. In kana da time za ka iya ka zo ka taɓa shi, zai rinka sauri, kana taɓa shi yana sauri, kana taɓa shi yana sauri. Idan kuma a kai ba ma'aboci ba ne wanda zaka iya zanna, to kawai kana iya ka ƙyale shi ya ci gaba da yi. Bayan nan wurin kuma suna da referral program, wanda idan kai inviting mutane a kai tsaye akwai reward da za su baka na wannan inviting ɗin da kai. So shi ma dai ga sunan wurin abubuwa ne kala-kala a cikin wannan. Sannan kuma akwai wurin quiz, wanda idan kai quiz Shi ma zaka zo kai quiz. In kai quiz kuma za a baka a answers. In ka ci answers ɗinka daidai tun daga number 1 har 10, shi ma za su baka wani kaso daga cikin wannan coins ɗin. Wanda idan ka taho nan wurin, za ka ga cewa akwai wani wuri, ga nan wurin play. In ka taɓa wannan play ɗin, a nan wurin za ka yi training ɗinka, kuma sannan ka je ka yi quiz ɗinka. Bayan ka gama training ɗinka complete da komai da komai, after 24 hours sai ka je kuma ka yi quiz ɗinka. Za ka ga gashi nan, "Practice to earn, answer 10 question correctly and gold easily." So wannan kenan. So idan kuma ka dawo wannan wurin a kai tsaye, to ya za ka yi registration da wannan abu nan ɗin? So yanda za ka yi registration kai tsaye, mun ajiye abu nan ɗin a cikin Telegram channel namu, wanda za ka ga gashi nan wurin mun sanya. Da ka zo, me za ka yi? Kawai za ka danna akan link ɗin kamar haka. So da ka danna kan link ɗin, babu abin da zai sai kai ka cikin Play Store. In kuma kai iPhone gare ka, zai kai ka cikin App Store. So da ka zo, kawai kai tsaye abin da za ka yi, sai ka danna kai downloading application ɗin. Ni na ya nuna min play ne saboda na riga kawai na yi downloading. Kai kuma naka zai nuna maka download. Da ya nuna maka download, abin da za ka yi kai tsaye, sai ka zo za ka ga cewa a bari in tura muku wasu screenshot da na yi, wanda a wannan screenshot ɗin su za su baka dama ka ga me za ka yi bayan ka yi registration. Zaran ka yi registration, za ka ga cewa gashi nan wurin. Zan saki screenshot ɗin saboda sai in maku bayani a cikin screen. So da zaran ka gama downloading ɗinka da komai da komai, zai nuno maka a wannan wurin. Idan ya nuno maka nan wurin, zai ce maka, to da me kake so kai sign in? Zaka nuna gashi nan wurin, kawai sai kai ka zaɓi wannan a sign in with Google. Kana sign in with Google, me za ka yi a wannan wurin? Kawai shikenan, in ka bar shi sign in with Google ya ishe ka. Sai kuma ka zo nan wurin, za ka ga ya buɗe maka a wannan, sai ka zaɓi shi ma English idan kai English kake, in kuma Indonesian kake, in Brazilian kake, to duk wanda kake yi za ka zaɓe shi. Sannan kuma sai ka taho nan wurin, za ka zaɓi kai mace ce ko namiji. Za ka ga ya baka random a username a wannan wurin, zai baka random username a wannan wurin. So kana iya ka goge shi, sai ka zaɓi naka wanda kake so, wanda zaka iya manta ko kuma wanda ya maka daɗi. Idan kai namiji ne ko kuma in ke mace ce, kai tsaye nan namiji, nan kuma mace, shikenan. Da kai wannan, kawai sai ka danna confirm. So kana danna confirm, shine zai buɗe maka ya kawo ka a cikin wannan wurin kamar yadda ya kawo wannan wurin. Bayan ya kawo ka nan wurin, za ka ga nan akwai wurin da aka rubuta maka a kai pressing. So kada kai pressing, saboda ko da ka yi pressing da kyal ne zaka iya cin wa'annan questions din. Kai tsaye abin da zaka yi, sai ka fara taɓa wannan wurin to be collected ɗin nan. Wannan wurin sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ya baka damar ka je sai kai collecting abin da ka tara a wurin, ko kuma wani bonus ne za su baka a wurin. To bayan nan wurin, sai ka taho kai tsaye ka taɓa wannan wurin play training ɗin nan. In ka zo play training, ka ganin sai ka kunna ka je kai training ɗinka. Bayan nan wurin kuma, kai tsaye ga wurin mining nan wurin zaka zo ka taɓa. Kamar da kuka na taɓa, kawai sai ka zo kai ma ka taɓa wannan wurin, gashi nan tap. Kana taɓa tap ɗin nan, kawai mining ɗinka zai fara. Idan kuma kana da time, kana iya kawai ka zo ka taɓawa da sauri. Za ku ga cewa da taɓawa da kai da sauri, shi kuma ya fi ƙara gudu, yana gudu sosai sosai. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai ka tara coins mai matuƙar yawa wanda kai baka ma san cewa lokacin da ka tara shi ba. So insha Allahu a haka ake wannan. Kuma za ka ga cewa idan aka tara da yawa, insha Allahu za mu sanya za a yi bidiyo kuma ya za ka yi withdrawal ko kuma ya kake abin nan. Kun kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin 30,000 reward hits you, withdraw now. So idan ka tara 30,000, za ka iya kawai kai withdrawal ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kuma wannan wuraren za ka iya kai sharing ɗinsu ne. Idan kana so kai sharing, kawai zaka ɗauki link ɗinka ne. Da ka ɗauki link ɗinka, zaka ba mutum ya je kawai ya downloading ne. Idan ya downloading, kawai ya registration da komai da komai, za su baka reward ɗinka, sannan kuma shi ma za su ba shi abun nan ɗin shi. Gashi nan kuna ga suna ce min "Create my team." So wannan yanayin tsarin su kenan. A nan zaka ɗauki referral ɗinka da duka wani information da kake buƙata na referral, a nan wurin zaka same shi. So yayi ka tsaya ka ƙara duba da kyau kafin ka ci gaba da referral naka da komai da komai. So wannan kenan. Sannan kuma in ka taho nan wurin, a nan wurin wallet ɗinka ne wanda zaka iya kai exchanging ɗin shi, zaka iya kai swapping to BUSD. Kowa ya san cewa BUSD dai ana cire shi ba tare da wani ɓata lokaci ba, su ba mun tsaya muna ta magana sosai akan shi ba. Wanda kuma kowa ya san BUSD shi wannan stable coins ne da shi da USDT, ko da yaushe suna nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan kuma wannan shine farko, za ka ga ana staking a cikin wannan. Za ka iya kai staking abin da ka samu na coins ɗinka, ko kuma kai converting ɗin shi ka cire, ko kuma da sauransu. Wanda insha Allahu za mu ƙara bidiyo a ƙwarai da gaske akan wannan application ɗin, domin na ga cewa application ne wanda za a samu ci gaba da shi sosai. So kafin nan wurin, a ina ni ma kaina na samu wannan information ɗin? Babu inda na samu wannan information ɗin sai cikin wani a group, ko kuma in ce wani a community wanda nake gaya muku cewa kowa ya je ya join ɗin shi, domin wannan community ɗin ana ba da tokens ne tun kafin ma a listing ɗinsu a cikin exchanger. Za ga cewa a community ɗin nan ana sanya su kuma wanda ana amfana da su sosai. Kai tsaye ga link na aje na community ɗin, wanda gashi nan wurin, kawai zaka taɓa nan wurin ne biyu. Kana taɓawa biyu ɗin nan, kai kuma zai nuna maka join. Daga nuna maka join, sai ka danna kai join, ka shiga cikin shi. Zaka samu information kala kala ga su nan wurin a cikin shi, wa'anda kuma abubuwa ne taimako sosai wa'anda suka shafi a cryptocurrency tare da wannan. So.
So a ciki ne ma na ci karo da wani important wato announcement, ko kuma in ce important notice. A cikin wannan announcement din aka ce, "Important info for each crypto user: ignore these rules and you will increase your chance to lose money." Aka ce wannan wani a takaitaccen wato sanarwa ce wacce idan ka kyale ta, zaka iya kai losing kuɗinka a cikin cryptocurrency naka. Aka ce, "FTX collapse shows us it is better not to keep all of your asset in one place. I mean, not only exchanges but wallet as well." So number two kuma aka ce, "UST collapse shows us it is better separate your money in different stable, separate your balance between USDT, BUSD and USDC. While searching in Google, always click for ads mark. Scammers are creating the copy of original platform and promote them with Google Ads. Users give their data and lose asset to account." Nan kuma aka ce, "When you swap cryptocurrency or confirm the transaction, always read what you are confirming." Number five aka ce, "If someone sent you a seed phrase from Trust Wallet, which stores money, it is 100% scam. Which wallet do not charge commissions while transferring money to this wallet." So kai ma ka iya karanta sauran. So ga sunan dai, za ka ga cewa akwai dai wasu 'yan wato ƙarin haske da aka yi mutane, duk wanda ke harkar cryptocurrency da sauransu. So kai tsaye za ka iya ka tsaya ka kalli wannan abun da muka gwada maka. Idan kai joining wannan group din, zaka rinka samun information waɗanda suna da matuƙar amfani sosai ba tare da wani ɓata lokaci ba. A nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Kada a yi wasa da wannan update da muka kawo, domin insha Allah za a samu karbuwa, sannan kuma zai samu karbuwa, kuma za a samu ɗan abin da za a yi amfani da shi ko da zuwa gaba ne. So za mu ƙara bidiyo akan shi. Kada a manta, wurin mining ɗin nan, ka je ka, in kana ba da baka da wani abin da kake yi, ka je ka ci gaba da typing da kanka domin ya rinka sauri, ba sai ka tsaya ka jira shi yana yi da kanshi ba. So za ga cewa the more kake tabawa, the more kuma yake ƙara yawa, the more kake tabawa, the more yake ƙara yawa, the more kake tabawa, the more yake ƙara yawa. Idan ka tara guda 30,000, za ka iya kai converting ɗin shi into BUSD, ka cire abinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah anan za mu tsaya da bidiyon. Idan wannan shine farkon bin ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.